Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'abota wannan tasha ta mai albarka. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A wannan bidiyo za mu yi muku bayani akan ire-ire ko kaloli na ire-iren hepatitis, cutar hanta kenan. Kafin mu ce wani abu dangane da wannan bidiyo, muna roƙon ku don girman Allah, don Allah ku yi mana subscribe na wannan channel. Kuma ku danna alaman ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Sa'an nan ku danna like na bidiyon. Duk waɗannan suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ne na ci gaba da kawo muku bidiyoyi zafafa wanda suka jiɓanci lafiya a koda yaushe. To kamar yadda muka ce za mu yi bayani akan ire-iren cutar hepatitis. Hepatitis tana da kala-kala, iri-iri, daban-daban, wanda ta haɗa da yanayin yadda ake samun ta da kuma yadda take tasiri a jiki. Amma kuma dangane da cikin ire-iren waɗannan cututtuka na hepatitis, na ciwon hanta kenan, akwai guda ɗaya wadda ta fi addabar al'ummarmu, ita ce hepatitis B, wanda ita ce ko da yaushe ta fi addabar al'ummarmu, ita ce ta fi illa a al'ummarmu. To dangane da waɗannan kala-kala ko kuma iri-iri na hepatitis ɗin sun haɗa da, kamar yadda na faɗa, akwai hepatitis A, akwai hepatitis B, akwai hepatitis C, akwai hepatitis D a wasu ƙauyukan, akwai hepatitis E a wasu ƙauyukan. Amma manya-manyan da suka fi tasiri ko aka fi samun su a yankunanmu sun haɗa da shi ne kamar hepatitis A da B, hepatitis A, hepatitis B da hepatitis C. Wani sa'in da hepatitis D. To waɗannan su ne aka fi ɗan samun su, amma babbar wacce aka fi samun ta, wadda ta fi addabar al'ummarmu a yankinmu, ita ce hepatitis B, ita ce ta fi kisa kuma ita ce ta fi illa. Wannan ita ce wadda a koda yaushe aka fi samun ta a cikin al'umma kuma ta fi haɗari, ta fi yaɗuwa. Wannan kenan dangane da ire-ire na cutar hepatitis. Don wannan ilimi ne gare ka, ko da wata rana ne, ko da a wani wuri ne, insha Allahu da zai iya taimakon ka. In dai kuna tare da wannan channel, in Allah ya yarda za ku riƙa samun abubuwa da suka jiɓanci lafiya masu muhimmanci, masu amfani a koda yaushe. Ku dai abin da muke so gare ku, don Allah, kamar yadda muke roƙa, ku yi mana subscribe na wannan channel. Don Allah, sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku, za ku iya kalla a wannan lokacin, kada ya wuce ku. Sa'an nan ku yi mana like na bidiyon. Duk wa'annan dan ƙara mana ƙwarin gwiwa ne na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana zafafa wanda suka jiɓanci lafiya. Mun gode.